Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ‘yan uwa musulmi, gaisuwa irin ta addinin musulunci ga baki ɗayan al'umma da kuma wanda ba musulmi ba. In kar ku gaji da ni, yau na ƙara dawowa gare ku. Kamar yadda kuka sani, sunana Malam Muhammadu Mu'amilatu. Yau ma mun zo muku da wani sabon shirin dangane da abubuwan da suka danganci mu'amala da kuma abubuwan da yake ɓata wannan mu'amalan, yake warware ta. So na farko dai, dama mun gaya muku mun buɗe, mun ƙirƙiri wannan tasha tamu ne ta Mu'amilatu domin mu dinga kawo muku abubuwa a ilimance ala basirati, kamar yadda muka yi muku alƙawari tun farko. So na farko, duk wanda ya samu kanshi a cikin halin ya kasance yana mu'amala da mutum amma ya kasa fahimtar ina ya sa gaba, mun nuna muku dama tun farko akwai abubuwan da ake yin su dangane da in ba su yi daidai ba tun farko ana samun matsalar mu'amala. So na farko akwai addu'o'i wanda suka shafi sunayen Allah da ayoyin Alƙur'ani kamar haka. Farko, mutumin da ka wayi gari kana mu'amala da shi baka san me ka masa ba, kuma haka kawai ya zo yana fushi da kai, to sai ka ƙudura niyya da niyyan haka, sai ka yi alwala kamar haka. Za ka karanta ƙul huwallahu ƙafa bakwai, sannan kuma bayan ka kwanta baccin za ka ƙara karanta ƙafa bakwai. Kaga ka yi bakwai so biyu kenan. Ɗaya ka yi alwala kafin ka kwanta, ɗaya bayan ka kwanta ɗin kafin ka fara bacci za ka ƙara yi. So za ka yi su ne da niyyan dukkanin abin da nake ma wane yake fushi da ni, Allah ka nuna mun domin in nisanci wannan abubuwa da baya so. Hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu kuma akwai abubuwa da za ka iya yi kamar haka. Akwai abun da idan kana nema ne domin Allah ya sa shi ya yarda da kai, shi wannan mai gida naka. Akwai abun da za ka karanta kamar haka. Za ka karanta wai sirli amri, wai sirli amri. Za ka karanta shi ƙafa 1111 kamar haka, saboda za ka yi da niyyar Ubangiji Allah ka sanya wane ya yarda da ni kuma ya yarda da al'amurana a gare shi, abin da yake na fushi da ni ya manta da shi. Sannan bayan haka kuma, daga cikin abubuwan da suke warware mu'amala, akwai abin da mutum ya ga ya yarda da kai, kullum ya ga kana mai ɓoye-ɓoye. In dukiyar shi ce ijiye ka a kansa, kullum ya ga burin ka, ka gan shi cewa yana ƙasa kai kana sama, ko kuma ya ga kana fushi da shi, ko kuma ya ga ko da wane lokaci kana masa ɓoye-ɓoye. So yana daga cikin abubuwan da suke warware mu'amala. Dole ne mutum shi ma yana da masu bashi shawara kamar haka. Sannan za mu taƙaita wannan a nan saboda abubuwan da muke so mu kawo muku dangane da abubuwan da suka shafi wannan hawa hawa ne, akwai kuma wanda suka shafi sunayen Allah, saboda akwai lambobin waya dangane da wani abun ya shafi sirri, dole ne sai kun neme mu domin mu ƙara warware muku yadda ƙwaƙwalwarku za ta fi fahimta, domin yadda muka yi alƙawari za mu dinga kawo muku wannan abubuwa bisa taimako da kuma taimakon juna da kuma jin daɗin mu'amala ga mutanen duniya gabaki. Kada dai ku manta, sunana Malam Muhammadu Mu'amilatu. Ku biyo mu a shiri na gaba a cikin shirye-shiryenmu mai suna Du'a'ur Ramli wa Hisab. Sannan kuma ina so kar ku manta ku ci gaba da bibiyan mu a cikin shiri na gaba domin ku ji ƙarashin abubuwa da muke bayanai a kansu, domin akwai fa'idantuwa mai tsoka a cikin al'amuran. Insha Allahu ku bibiyo mu. Kada dai ku manta, sunana Malam Muhammadu Mu'amilatu. Ku biyo mu a shiri na gaba a cikin shirye-shiryenmu mai suna Du'a'ur Ramli wa Hisab. Sannan kuma ina so kar ku manta ku ci gaba da bibiyan mu a cikin shiri na gaba domin ku ji ƙarashin abubuwa da muke bayanai a kansu, domin akwai fa'idantuwa mai tsoka a cikin al'amuran. Insha Allahu ku bibiyo mu.